Mallam Ɗahiru, haka ne ko ba haka ba ne? Duniya ta yi kyawu. Bara lokacin da an ka samu rikici tsakanin Mallam Amin Daura da gwamnan Kano, Mallam Amin Daura ce ya aji mukami na kwamandan Hizba. Ba an yi ta ɗungumuwa ba, ko san ma na sa baki na duk ba da shawara, ni ce a jawo Amin Daura a mai sai ofis ko bai so. Da sau duk da ya maganganu ba su kyau, ba soki kowa ba. To shi ne. Sai wata mace ta zo ga comment section, sai ta ce, "A, Allahu akbar, Bello Yabo ya yi hankali." Don ta san inda dai ba irin waɗannan maganganu zan yi ba. To kaga amfanin tsawon rai kenan. Waccan lokacin nan akwai ƙurciya, ƙurci dangin hauka, ba haka Hausa sun kace ba. Da mai ƙurciya da mahaukaci bambancin su baya da yawa. Ƙurciya nau'i ne na hauka. To amma yanzu dattijo ko ina furfura, in nace in yi ƙurciya, ta tayi da ƙurciya. Yanzu ana ce min mai ƙurciya? A sai dai a ce bai san ka, amma dai mutumin can bai san ciwon kansa ba. Bai san ciwon kai ne. Duk abin da ni uzuri biyu ɗaya za a yi min. Ko rashin sani ban sani ba, ko rashin sanin ciwon kai. Amma dai ƙurciya garin su kowa na wuce ƙurciya yau. Garin su kowa na shiga cikin dattijai. Eh? Tunda na san lokacin da farin gashi ko kare guda bani da. Yanzu ko gashi duk ya koma fari, baƙin addawa ya samu ga gemu na. Ashi ta canza ko canza ba? To kuma in ci gaba abin da nake shekara 30, 20 da na wuce kuma in shi yanzu. A sakarci ya shiga, Allah ya tsare. To mun gode ma Allah da bai kashe mu cikin lokacin ƙurciya ba, mun haka yanzu mun kusan ciwon kawon nan ba. Mun gode ma Allah, Allah ya ci gaba da shirye-shirye mu. Duk inda kurakurai suke, Allah ka ƙara lurar da mu mu gyara. Alhamdulillah. Wasu sun mutu cikin wannan ƙurciyar, sun tafi bisa ga kurakurai, muna yi musu addu'a Allah ya gafarta musu. Shi ne ya ce, "Fa fakkartu hina ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma ƙalu," sai ni tsaya ni yi tunani lokacin da manzon Allah ya faɗi abin da ya faɗi cewa kada in yi hushi, in nisanci hushi. Fa'idan sai ɗaya na gano algadabu cewa fushi menene? Sai na gano fushi ya jima'u sharra kullahu, shi ya tara sheri dukka da duk wani sheri da ka sani, ummul haba'isu ne fushi. Allah ka nisantar da mu daga fushi, ka ƙawata mu da haƙuri. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito shi, warwatuhu, marwayatansa muhtajjin bihim fi sahih, waɗanda an kai hujja da su ne cikin Bukhari. Yanzu kaga sai mu zanna wasu lokuta in an samu sa'a a yi hadisi 10 ko kusan 10. Ko? Ga Mallam Amin, an yi lokacin da wata rana da kyar da kyar aka yi da hadisi guda. Saura duk faɗa ne. Ai ta faɗa, ai ta faɗa, ai ta faɗa, sai ka ce kai an ka saba. To wannan faɗan duk ƙurciya ne. Yan tsufa ya kama, kaga ina magana faɗa take. Allah ya shirya da mu. To wannan hadisi hadisi ne sahihi. Kamar yadda yanzu hadisi ne sahihi kan tagariya, Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai na gaba ya ce wa an ibn Amrin radiyallahu anhu ma annahu sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma yubaiduni min gadabillahi azza wa jalla, qal la tagadab. Rawahu Ahmad wa Ibn Hibban fi sahihihi, illa annahu qala ma yamna'uni. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abdullahi ɗan Amr ibn al-As, yarda Allah tabbata gare su. Annahu, cewa wannan sahabin ɗan sahabi, sa'ala Rasulullahi, ya tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ma yubaiduni min gadabillahi, me ke nisantar da ni daga hushin Allah azza wa jalla mai girma da ya Rasulullahi, me ke nisantar da ni daga hushin? Son ya kai a faɗa mai abin da in ya tsare shi zai nisanta daga hushin Allah. Allah ka nisantar da mu daga hushinsa. Ƙala, sai annabi ya ce mai la tagadab, kada ka yi fushi. Shikenan magana ta ƙare. Magana ta ƙare, kurma ya makace. Akwai sauran magana? A ta ƙare. Manzon Allah, me ke nisantar da ni daga fushin Allah? Shi fushin Allah yaka tsoro. To menene in ya riƙe zai nisan daga fushin Allah? Manzon Allah ya ce mai kada ka yi fushi. Shikenan, da zaran kan nisanci fushi, to insha Allah babu ka babu fushin Allah. Sai ya ce rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito shi wa Ibn Hibban da Imam Ibn Hibban fi sahih cikin littafinsa, Illa annahu qala, sai dai shi Ibn Hibbanan ya ce ga riwayarsa, ya ce mutumin ya tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi, ma yamna'uni min gadabillahi, maimakon ma yuba'idunin da ya zo ga riwayar farko. Ga riwayar Ibn Hibbana yadda yake, ma yamna'uni, me ke kare ni daga fushin Allah? Manzon Allah ya ce kada ka yi fushi. Rashin fushi, yin hankuri. Allah ya tsare mu daga fushinsa. Wannan hadisi shi ma hadisi ne hasan. Kaga ya tabbata ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Jariyat ibn Qudama anna rajulan qala ya Rasulullah qul li qawlan wa aqlil la'alli a'iyahu. Qal la tagadab. Fa ada alaihi miraran kullu dhalika yaqulu la tagadab. Rawahu Ahmad wal lafdhu lahu wa ruwatuhu ruwatu sahih. Wa Ibn Hibban fi sahihihi wa rawahu at-Tabarani fi al-Kabir wal Awsat illa annahu qala an al-Ahnaf ibn Qais an ammihi wa ammuhu Jariyatu ibn Qudama annahu qala ya Rasulullahi qul li qawlan yanfa'uni Allahu bihi fa dhakarahu. Wa Abu Ya'la illa annahu qala an Jariyat ibn Qudama akhbarani ammu abi annahu qala lin nabiy sallallahu alaihi wa sallama fa dhakarna hawahu wa ruwatuhu aidan ruwatu sahih. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Jariya ɗan Qudama. Jariya, in ka ji jariya sai ka azama mace ce, amma ba mace ba ne, namiji ne. Jariya kamar Juwairiya, shi ma ana kiran mace Juwairiya, ana kiran namiji Juwairiya. Kamar Asma'u, ana kiran namiji Asma'u, ana kiran mace Asma'u. Duk Laraba suna da, kamar mu ma Hausa ai muna da irin sunayen nan ko? Kamar Jabbo, ana kiran namiji Jabbo, ana kiran mace Jabbo. Kamar me? Kamar Gambo, kaga ana kiran namiji Gambo, ana kiran mace Gambo. Haka ko duk akwai irin su sunayen da maza da mata ke tarayya da su. Yace wa an Jariyat ibn Qudama, an karɓo wannan hadisi daga Jariya ɗan Qudama, anna rajulan qala, cewa wani mutum ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, qulli qawlan, ka faɗa mini wata magana, wa aqalil, amma ka takaita ta kada ta yi tsawo, la'alli a iya ko cewa zan haddace maganar. Sun ya kai manzon Allah ya yi mai wasiya, ya bashi wani umarni, amma kuma kada magana ta yi tsawo, ka faɗa min magana ta ƙaitatta wanda nika iya haddacewa. Muna tare? Ƙala, sai annabi ya ce mai lata gada, kada ka yi fushi. Shikenan, yau ranar rashin fushi ce. Eh? Fa'ada alaihi, mutumin nan ya maimaita ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam miraran, shudi bayan shudi, manzon Allah ka umurce ni da wata magana, ka umurce ni da wata magana wadda amma kuma kada ta yi tsawo. Annabi dai yana ce mai kullu zalika yaqulu, duk wannan dai manzon Allah yana cewa la ta gadam, kada ka yi fushi. Muna tare? Ka gani, don haka mutum nawa kenan, kaga mutane da yawa sun ka zo suna neman wasiyar manzon Allah, umarnin manzon Allah, duk da wasiyar da ya ga musu kada su yi fushi. Don haka mu ma ya wajibin mu ne mu riƙe wannan wasiya. Sai ya ce rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito shi, wal lafzu lahu, lafazin nashi ne shi Ahmad, wa ruwatuhu ruwatu sai marwaitan duka marwaitan Bukhari ne. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihul ligairi. Kaga ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wa Ibn Hibban fi sahih, haka Imam Ibn Hibban shi ma ya rawaito wannan hadisin cikin littafin sa Sahih Ibn Hibban. Wa rawahu Tabarani fil Kabir wal Awsat, haka Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisin cikin littafansa biyu, Mu'jamul Kabir da Mu'jamul Awsat. Illa annahu qala, sai dai shi Tabarani ya ce anil Ahnaf ibn Qais, an karɓo daga Ahnaf ɗan Qais, an ammihi, shi kuma ya karɓo daga amminsa. Wane ne amminsa? Wa ammuhu Jariyatu ibn Qudama, amminsa shine Jariya ɗan Qudama, jariyan mu dai. Annahu qala, cewa shi wannan jariyan ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, qulli qawlan yanfa'uni Allah bi, ka faɗa mini wata magana wadda Allah zai amfanar da ni da ita. Muna tare?
Fa zakaru, sai ya ambaci hadisi, sai manzon Allah ya ce mai la tagadab. Ita ce magana in da in ka bi Allah zai amfani da kai, za ka ga amfanin ta. Wa Abu Ya'la, haka Imamu Abu Ya'la shi ma ya fitar da wannan hadisin cikin littafinsa Musnad ko, illa annahu qala, sai dai ga riwaya Abu Ya'la ya ce an Jariya ibn Qudama, daga Jariya dan Qudama ya ce akhbarani ammu abi, ammin babana ya bani labari, annahu qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ya ce ma annabi, fa zakarna, ya ambaci kwatankwacin sa, ya ce ma annabi, annabi ka faɗa min wata magana wanda Allah zai amfanar da ni da ita, ko ka faɗa min wata magana amma ka takaita ta annabi, kada ta yi tsawo. Manzon Allah ya ce maka da kai fushi. Warwatu aidan ruwatu, sai shi ma wannan marwayatan su duk marwayatan Bukhari ne, kaga shi ma ya tabbata. Wannan hadisi hadisi ne sahihi. Shi ɗazu na ya kuskure. Na farko riwayar da na kawo na ce sahihul lagairi ko? A'a, ba sahihul lagairi, sahihun ne kan tagariya. Wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wanda zai zo bayan sa na Abu Darda shine sahihul lagairi. Sai ku gyara. Sai hadisi na gaba ya ce wa an abid da Rasulullahi sallallahu ala amalin yudkhiluni aljanna. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tagadab wa lakal janna. Rawahu Tabarani bi isnadaini ahaduhuma sahih. Su ya kai gurbi. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Darda, yarda Allah tabbata gare shi. Ya ce wani mutum ya ce ma manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, dullani ala amalin, manzon Allah ka daidaitar da ni ga wani aiki, yudkhiluni aljanna, wanda zai shigar da ni aljanna. Muna tare, ka faɗa min wani aiki wanda in na fake shi zai kai ni aljanna. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mishi la ta gada, kada ka yi hushi, walakal janna, aljanna ta tabbata gare ka. Duk wanda ya nisanci hushi Allah zai ba shi aljanna. Shi magana ta ƙare. Na ɗazu shi ko ya ce manzon Allah ka faɗa min abin da in na tsare shi Allah zai nisantar da ni daga hushinsa. Manzon Allah ya ce ka nisanci hushi. Don haka kaga hushi nage ne daɗi goma. In kan nisanci hushi kan liziniya, Allah Tabaraka wa ta'ala zai nisantar da kai daga hushinsa. Sannan Allah zai shigar da kai cikin aljannarsa. Sannan Allah zai sadar da kai daga rahamominsa duka. Duk wani alkhairi ya tattara ga hankuri, kamar yadda duk wani sharri gaba ɗaya ya tattara ga hushi. Allah ya tsare mu daga hushi. Muna tare. Sai ya ce rawahu Tabarani bi isnadain. Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisin da isnadodi guda biyu, ahaduhuma sahihun, ɗaya daga cikin wannan hadisi hadisi ne sahihun lagairi. Allah ya ƙara mu annabi tsira da annabi. Ni da na san bayan waɗanga hadisai kun ba a koma ganin kana fushi. Daɗa ko in mi an ka yi ma, dama mi ka sa fushi? Ya an taɓa ka, ya an yi ma ba daidai ba, an taɓa yi ma alheri ka yi fushi. A duk wanda ka ga ya fushi an ɓata mai, to shine wannan da an ka ɓata ma annabi ka cewa yi fushi, ya hankuri, kakka yi fushi, ya hankuri. Ba dai an ɓata ma ba, to ya hankuri, kakka yi fushi. Shikenan, in ka yi fushi ɓannar za ta zamo biyu. Shi wancan ya ɓata ma, kai ma ka yi fushi, shaiɗan ya iza ka, kai ma za ka ɓata mishi. Kaga Turawa na cewa two wrongs do not make a right. Ɓanna biyu na kawo gyara? Ɓanna biyu ba su kawo gyara. Don haka shi in yayi ba daidai ba, kai yi abin da daidai. Muna tare? Yi abin da daidai, shi in yayi ba daidai ba. To Allah ya shirya da mu. Hadisi na gaba ya ce wa an ibn al-Musayyabi rahimahullahu ta'ala qala bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama jalisun wa ma'ahu ashabuhu wa qa'a rajulun bi Abi Bakr radiyallahu anhu fa'adahu fasamata anhu Abu Bakr, thumma adahu athaniya fasamata anhu Abu Bakr, thumma adahu athalitha fantasara Abu Bakr, faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama فقال أبو بكر رضي الله عنه أوجدت علي يا رسول الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نزل ملك من السماء يكذبه بما قال لك، فلما انتصرت ذهب الملك وقعد الشيطان، فلم أكن لأجلس إذن مع الشيطان.
Rawahu Abu Dawud hakaza mursalan wa muttasilan min tariqi Muhammad ibn Gailan. Kuɗi ba Gailan ya sa muku? To kuskure ne, Ajlan ne ba Gailan ba, Ajlan. Min tariqi Muhammad ibn Ajlan an Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairata radiyallahu anhu bin nahwihi. Wa dhakara al-Bukhari fi tarihihi anna al-mursala as-saf. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Sa'idu dan Musayyib. Wane ne Sa'idu dan Musayyib? Tabi'i ne, ba sahabi ba ne. Me ya takin tabi'ai? Allah shi ya musu rahama ko? Madalla. An karɓi wannan hadisin daga tabi'i Sa'idu dan Musayyib, Allah shi mishi rahama, ƙala ya ce bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun, wata rana manzon Allah yana zaune. To Sa'idu dan Musayyib da ka samu wanga labari, kana na an kai tabi'i ya ce manzon Allah yayi kaza, ya ce kaza, ya an yi kaza zamanin manzon. Kaga ya ƙetare haddi. Kaga an samu me? An samu irsali. An samu irsali. Dole ka ce ga sahabin da Sa'idu dan Musayyib ya ce bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jalisu, wata rana manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana zaune, wa ma'ahu ashabu, tare da shi akwai sahabbansa. Kaga shugaba na ƙwarai. Kullun sahabbai suna jin daɗin zama da manzon Allah, ba su kosawa. Da za a yi ni na a kwana ba su kosa zama tare da shi. To amma inda ya zan hutsuha, mai fushi, mai miyagun ɗabi'u, kaga ba za su ji daɗin zama da shi ba. To haka ya kamata kowane shugaba ya zama. Yace wata rana manzon Allah yana zaune wa ma'ahu ashabu, tare da shi akwai sahabbansa. Wa qa'a rajulun bi Abi Bakar, kawai sai ga wani mutum from nowhere sai ya zo kawai sai ya afka ga cin mutuncin sayyidina Abubakar. Shine ma'anar waqa'a. Waqa'a fi irdihi kenan, ya afka ga cin mutunci ne. Ga manzon Allah zaune, ga sauran sahabbai zaune, sai wani ya zo, Abubakar na zaune tare da su, sai wani ya zo kawai ya kama gunduma masa yadda Abubakar zagi ashar gaban manzon Allah radiyallahu anhu. Fa'adahu, ya cutar da Abubakar. Fasamat, akwai wanda manzon Allah ke ji majalisin nan kamar Abubakar? To gashi an zo ana gunduma mai zagi kuma gaba gare shi. Waɗannan ƴan annabi ya ce su kashe mutumin nan, suna kashe kuma su kashe shi. Amma ku tsaya ku ji matakin da an ka ɗauka. Fa'adahu, ya cutar da Abubakar gaban manzon Allah, gaban sauran sahabbai. Fasa mata anu Abubakar, Abubakar bai ce mai kanzil ba, Abubakar ya ƙyale shi, ko kala bai ce mai ba. Haka ya kamata. Dama in an ka ce ka siffanta Abubakar, daga cikin siffofi me za ka cewa? Abubakar mutum ne mai hankuri. Eh? Kamar yadda an ka ce ka siffanta Umar, shi ko me za ka cewa? Umar mutum ne mai tsanani. Daidai da gyaran sahu Umar da sanda ya kai, sai ya kwala ma sanda ce gyara kafan nan. Kaga ya yi tsanani. In zai shiga kasuwa da sanda ta ga hannu, kana kuskure ga ciniki ya kwala masa nan ya gyara, sai an kwala masa nan sannan a gyara ma. Kaga mutum ne mai tsanani ƙwarai. To Allah shi ƙara yadda gare su. Yace bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jalisu, wata rana manzon Allah yana zaune, wa ma'ahu ashabu, akwai sahabbai ne tare da shi, tare da sahabbansa. Wa qa'a rajulun bi Abi Bakar radiyallahu anhu, sai wani mutum ya afka ga cin mutuncin sayyidina Abubakar, fa ya cutar da Abubakar, ya gunduma mai zagi. Fasa mata anu Abubakar, Abubakar yayi shu ya ƙyale shi, ko kalibai ce mishi ba. Thumma adahu thaniya, ya sake cutar da shi, ya sake gunduma mai zagi karo na biyu. Fasa mata anu Abubakar, har yanzu dai Abubakar bai tanka mishi ba, ya ƙyale shi. Thumma adahu thalitha, ya sake cuta. Kasan mutumin banza, eh, mutumin kirki in kai yi ba daidai ba ai an ka ƙyale, ya kamata ka ji kunya. To inda duk ga mutum yayi na ɗaya an ƙyale shi, ya koma na biyu, ya koma na uku, ya nuna mutumin banza ne, babu mutunci. Thumma adahu thalitha, sannan mutumin nan ya koma cutar da Abubakar karo na uku, fantasar Abubakar, to nan ne Abubakar sai ya rama. Kaga abin yayi yawa, eh, shege da hauka, abin yayi yawa. Ya zage shi na ɗai, ya ƙyale shi, ya koma zagi ne na biyu, sai Abubakar ya yi intisasa. Wala man intasara min ba'd zulmihi fa wallahi kama alaihim min sabilin ko. To intisari ramuwa, fantasar Abubakar, sai Abubakar ya rama.
Faqama Rasulullah, yana rama sai manzo Allah ya miƙe. Faqala Abubakar radiyallahu, Abubakar ya lura ramawa gada yayi ta taba manzo Allah, manzo Allah ya fushi. Ya miƙe tafiya ta zai, sai Abubakar ya ce, a aujatta alayya ya Rasulullah, manzo Allah ka yi fushi ne gare ni? Aujada bi ma'ana gadaba, wajada alayna ai gadaba alayna. Aujatta alayya ya Rasulullah, manzo Allah ka yi fushi gare ni ne? Ba ga shi ya fara zagi na ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce nazala malakun min sa, lokacin da yana zagin ka, mala'iki ya sauko daga sama, yukadhibu, yana ƙaryata shi bai ma ƙara daga duk abin da ya faɗi gaba gare ɗan kaza ɗan kaza, mala'iki ce ƙarya kake yi, ɗan kaza ɗan kaza, mala'iki ce ƙarya kake yi. Mala'iki ya sauko daga sama, yukadhibu, yana ƙaryata mutumin bi ma qala laka, dangane da duk abin da ya faɗi game da kai. Falamman tasarta, amma da kan rama, zahabal malak, sai mala'iki ya tafiya ta. To tunda ka isan makanka shikenan, ni na tafiya ta. Sai mala'ikin ya koma. To shi ya ɓata manzon Allah rai. Ashe da Abubakar ya in ɓaci 100 zai mala'iki zai rama mai. Muna tare? Waƙa da shaiɗan, sai mala'ikin ya tafiya ta, shaiɗan ya zo ya zauna. To falam akun li ajlisa, manzo Allah ce ni kan ban zai ina zama ba idan lokacin nan ma shaiɗan ta shi yasa ka gana tashi. Mala'iki ya tafiya ta, shaiɗan ya zauna, to idan ni ina zama tare da shaiɗan. Rawahu Abu Dawuda, Imamu Abu Dawud ya rawaito shi haka za kamar haka mursal, hadisi mursal haka yake. Kaga daga Sa'id dan Musayyib shi ke ba da labarin abin da ya faru majalisin manzon Allah ko alali ko kowa ya san bayan. Don haka dole na sai ya haɗa mana wanda gawa ya jiya. Kamar hakan ga Abu Dawud da ya rawaito hadisin mursal wa muttasilan, kuma ya sake rawaito shi muttasili. In an ka ce muttasili, me ma'anar muttasili nan? Ya ruwaito shi ba tare da irsali ba, kenan tare da faɗin sahabin da ya karɓo gare shi. Min ɗariƙi Muhammad ibn Ajlan, ta hanyar Muhammad ɗan Ajlan, an Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi, shi kuma ya karɓo daga Sa'id ɗan Abu Sa'id al-Maqburi, an Abi Hurairah, shi kuma Sa'id al-Maqburi shi ya karɓo daga Abu Hurairah. To kaga sahabin ko? To kaga wannan hanyar ta zo muttasila. Dama me illar wacce hanya ta farko? Irsali. To yanzu ga sahabi an ambata, Binawi ya zo da kwatankwacin sa. Wa zakara al-Bukhari, amma Imam al-Bukhari ya ambata fi tarihi, cikin littafin tarihinsa, Tarihul Kabir kenan ko, shine babban littafin tarihin Imam al-Bukhari. Ya ambata cikin littafin Tarihul Kabir annal mursal, cewa kasancewar wannan hadisi mursal, riwaya farko a safu yafi inganci bisa ga zamanin muttasilul isnadi. Muna tare? Kamar Imam Bukhari rahimahullah yana cewa abin da ya tabbata ga wannan hadisi shine mursal ne, mursal kuma da ifi. To akan wannan irsali da a cikin isnadi hadisin aka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga bai inganta ba ko? Amma da yana inganta, da ya inganta, me yake nuna mana? Muhimmancin yin hankuri duk yadda an kace mutunci. Yanzu ba ya zo yana cin mutuncin Abubakar ba, amma yayi hankuri sai da ya rama lokacin nan sai manzo Allah ya nuna fushinsa, da ka ƙyale shi, ashe kenan zai ƙyale shi. To amma dai hadisin bai tabbata ba. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Don haka duk irin yadda an kai macin mutunci ya hankuri, Allah Tabaraka wa ta'ala shi zai bi ma haƙƙinka. Amma in yayi ma kayi mai, mun samu me? Mun samu two fighting. Faɗa kun kai, ya zage ka, ka zage shi, kenan kun za abokan faɗan juna. Amma ya zage ka, kai ko ƙala kakkace mai, kamar yadda ya ce fasa mata Abubakar, Abubakar ya yi shiru ko ƙala bai ce mishi ba. In ya ƙare hauka ta, me za a ce? Wane ya zage wane. To shi ko me ce wace wala ko ƙala bai ce mai ba. Yanzu girman wa ya faɗi? Na wancan mai zage zage. Amma in kan rama shi kenan ya samu aboka, za abokin faɗa nai, ya zage ka, ka zage, an samu two fighting. Muna tare? To abin da attakewan mu da ayoyin Qur'ani mun kai hujja da su, wanda kuma ba su zama mana hujja ba.
Yadda muke kafa amfani da su kun ba haka Allah ya ce ba. Duk dai ƙurciya ce, mun kai musu fassara ta ƙurciya. Faman i'tada alaikum fa atadu alayhi bi mithli. Don haka duk wanda ya ma sai ka rama. In ka zo rama kuma ka ci bashi, ka wuce wanda an kai ma. To shi Allah da ya ba da izinin a rama cewa ku rama kwatankwacin wanda an kai muku. Wanda kuma yana da wahalar gaske ka iya rama kwatankwacin, ka iya tsaya kwatankwacin wanda an kai ma, dole sai ka ƙara. To in kalma guda har ƙara an biyo ka bashi. Don haka da ka rama ka wuce gona da iri a biyo ka bashi, da ka yi hankuri Allah ya zan kai ka bi haƙƙi, wanne ne ya fi? Shi yasa ai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wasbir wa ma sabruka illa billahi. Wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkuruna. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Ƙarshe Allah ya ce ma annabi ka yi hankuri dai. To me yasa ko ta farko ta shaye ga shahe mu ba? Don haka da ka ce sai na rama, karanto fa man i'tada alaikum fa atadu alai, a'a. To Allah kuma ya ce ayi hankuri. Muna tare? Kuma Allah ce hankurin shi yafi. Don haka don me za ka bari abin da ya fi ka bi wanda an ka fiya? Ramawar ba shi an mafifici ba, hankuri Allah ce shi ya fi. To Allah ya shiryar da mu. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala laysa ash-shadidu bis-sur'a innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghanami. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma. Wa rawahu Ibn Hibban fi sahih mukhtasaran laysa ash-shadidu man galaba an-nasa innama ash-shadidu man galaba nafsahu. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi, cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce laysa shadidu, ba shine mai ƙarfi, laysa shadidu, mai ƙarfi bai zamo bisura'a ga yawan kayan da mutane ba. Mai zuwa wurin kokawa yana ɗau duk wanda sun ka haƙa ya ka da shi, duk wanda sun ka haƙa ya ka da shi, ba ya kai mai ƙarfi ba. Annabi ya ce ba shi mai ƙarfi ba. Mai yawan kayar da mutane wurin kokowa ba shine mai ƙarfi ba. To wane ne mai ƙarfi ya Rasulullah? Sai ya ce innama shadidu, abin sani kawai wanda an mai ƙarfi, alladhi yamliku nafsahu, shine wanda ke iya mallakar zuciyarsa inda galibi lokacin da ya hushi. Shi an mai ƙarfi. Ka yi hushi, shedan ya zuga ka, ya zuga ka, ya zuga ka, kumbura, sai ka ce to duk maganar da zan faɗi da shedan zan wa aiki, duk abin da zan aikata shaidan to ba zan ce ko kala ba. Sai ka ba to kai an mai ƙarfi, ka ji mai ƙarfi. In kana dan mai ƙarfi, mai iya mallakar zuciya ta lokacin da ya hushi shine mai ƙarfi. Don ya kenan ya fi wancan mai kayar da mutane wurin kokowa ƙarfi. Muna tare? Shi an ma'anar laysa shadidu bi sur'a, mai tsananin ƙarfi ba mai yawan kada mutane wurin kokowa ba. Innama shadidu, kawai wanda an mai tsananin ƙarfi, alladhi yamliku nafsahu, shine wanda ke mallakar rayuwarsa inda garibi lokacin da ya hushi. Rawal Bukhari wa Muslim wa don haka kowa ya azama kai ne sai ya zama mai ƙarfi, kowa ya ƙoƙari ya zama mai ƙarfi. Ta wace hanya zaka zama mai ƙarfi? Sanda duk kai yi hushi kuma to ka iya mallakar, ka san maganar da za ta fitowa ga bakinka, ka san abin da za ka aikatawa. Mun yo baya in kuna tunowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yi fushi in yana tsaye, mi manzon Allah ce ya yi? Ya zauna. Don mi da an ka ce ya zauna? Domin in kana tsaye kai fushi yanzu kana kai mari, yanzu yana kai bugu, amma in ka zauna fa to kafi nisanta daga ɗaukar wani mataki. Sai annabi ya ce in kana tsaye kai yi fushi zauna, in kana zaune kai yi fushi kwanta, yi male-male yi kwancinka. In ka kwanta ka, wato duk da ana nisantar da kai daga ɗaukar kowane irin mataki bayan ka yi fushi. In yana yiwuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fushi daga shedan ne, shedan shi ko an halitta daga wuta. Me maganin wuta? Ruwa. Don haka wanda ya fushi ya je ya ɗebi ruwa ya alwala, insha Allah zai succe. Muna tare? To in matan gagara duka, in ka yi fushi, wa ke sa fushi? Shedan. Sai ka yi isti'aza ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Manzon Allah azza wa ta'ala sahabbansa wasu suna can suna jakka zaka kai ko jakka zaka, suna zage zage, idanu sun yi ja, jiyoji na kumbura, sun yi fushi. Manzon Allah ya ce kun ga mai kumburin can, na san wata kalma da zai faɗe ta yanzu zai abin da yake ji na fushi zai tafi. In ce kalma Annabi ya ce da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, duk abin da yake ji na sai sun ka ce manzon Allah ya ce kai isa in ce a'udhu billahi mahaukaci kun ka ɗauke ni. Kaga ashe kenan daga cikin maganin fushi isti'aza. In ba ka kusa ga ruwa ko kafin ka zo inda ruwa da ka ji fushi ya kama ka ce a'udhu billahi minash shaitanir, tuno cewa iji ne daga shaitan.